Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu.
Wace ce ita? Bai tsaya ba ta amsa ba, ya hau ƙoƙarin taimakawa Lowest ta hanyar kinkimar ta ya gun motarsa da ita, shi ma don har jinin ya ɓata shi. Daga nesa mai gadi ya hango Abdallah a wannan hali na kiɗima yana gudu da mace a hannunsa. Ai tuni ya taso ya taimaka masa da buɗe motar yana faɗin, "Wa iyazu billah, mai ya faru da ita? Allah ya kiyaye." Abdallah ya saka ta a motar yayi ribos ya tunkari gate. A guje zai fita. Mai gadi ya buɗe masa yana masa Allah ya kiyaye. Ita kuwa Ni'ima a tunani ya barta dan ta fahimci kowace Lowest. Kwakwalwarta ta bata cewar arniyar budurwarsa ce ta zo gidan neman sa kenan. To yaushe ta zo gidan kenan? A maimakon ta bar gurin sai ta hau tambayar Dije da ke tsaye da fa da ƙirji. Ke ba ƙauyiya, kina da hankali kuwa zaki yi mana kisan kai a gida? Ko kin zaci nan ƙauyen ku ne da zaka yi abu a barka sasakai? To wallahi gara ma ki nutsu, ki yi ta addu'a kada Allah ya sa ta mutu, domin kuwa in har ta mutu ke ma mutuwar ce sakamakon ki, dan ba za a ƙyale ki ba, rayuwar prison zaki yi. Tana gama faɗin hakan ta buga mata tsaki ta gaba. Dije ba ƙaramin tsorata ta yi da kalamin Ni'ima ba, don har da kukanta tana da na sani a ranta. Yini ta yi zur tana kuka, yau za ta yi kisan kai, ta ringa addu'a kuwa Allah ya saka da matar da bata san kowace ce bata mutum. Sai dabara ta faɗo mata, ta kira Mubina tana kuka ta ce mata don Allah ta zo yanzu ba lafiya. Cikin awa guda sai ga Mubinan ta zo gidan a kiɗime. Dije ta zayyane mata komai tana kuka. Mubina ta ce, "To ke a garin yaya kika yi mata haka?" Dije ta ce, "Wallahi tsautsayi ne Mubina, da na sani nake saboda ban san za ta zo gidan ba. Ni ban ma san matar ba, wallahi Abdallah ne niyyar duka ba ita ba." "Abdallah? To yaya Abdallah me yayi miki da zaki da keshin?" Cewar Mubina. Dije ta gaya mata irin marin da ya mata akan abin da bai kai ya kawo ba. Mubina ta jinjina kai ta ce, "Ayya, amma yaya bai kyauta ba, saboda baki da laifi, zargi yayi ko ke ce kika faɗa su daɗi ya sha giya a jiya, kuma bai sani ba anti Maryam ta faɗa musu cewar Ni'ima ce ta faɗa mata ba ke ba." Dije ta ce, "Ni ba wannan ba ma, wallahi tsoro na kada ta mutu Mubina, dan na san in ta mutu ni ma kashe ni za a yi, kuma Ni'ima ta ce rayuwar prison zan yi in dai ta mutu." Mubina ta yi dariya ta ce mata, "Ke me yasa kike abu kamar na sokaye ne? Shikenan dan kin kwala mata madoki a goshi sai ta mutu? To ki kwantar da hankalinki ma, insha Allahu ba za ta mutu ba. Ita da take kira miki rayuwar prison sai dai ta gani akan ta makira. Wai ma wace mace ce haka ta zo muku gidan ke baki santa ba, Ni'imar ma bata santa ba?" Dije ta taɓa baki ta ce, "Oho, ni dai naji ya kira ta da baby, baki ganta ba gode gode da ita, wai baby abin haushi za ta yi biyun shekarun mu fa, gata da alamar ma ba musulma bace." Mubina ta yi tsayi da ranta ta ɗan yi nazari kana ta ce, "To ko dai ƙedarar budurwar tasa ce ta zo masa?" Dije ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Wa ya san musu?" Mubina ta ce mata, "To ko ma dai itan ce, bana son kita da hankalinki, su je can su ƙarata rabanta ta samu." Nan suka shiga wata hirar, amma Mubinan bata gaya mata zancen Abdulhakim da aka ce za a yi mata aure da shi ba. A can ɓangaren Ni'ima suka kule a ɗaki ita da Zannura suna hira suna shewa da tafawa. Ni'ima ta ce, "Wallahi baki ga yadda ta ruɗe ba, da na tsorata ta da yake jahilar ƙauye ce ta yadda akan dukan da ta yi mata za ta mutu a kama ta a kai ta prison." Zannura ta sheke da dariya ta ce, "Ki ce kin rikita ta da kalamai, lallai na san yanzu hakan tana canza tunani da zulumi." Ni'ima ta ce, "Ni ban san ma ya aka shegiya karuwa ta nemi gidan ba ta zo, kin ganta kuwa? Ai Alamar yana son ta sosai, duk fa ya kiɗime da ya ga halin da take cikin. Zanura ta ce ai gara da aka yi mata hakan ma, maganin 'yan iska kenan masu bin mazajen wasu gida. Ai gashi nan 'yar ƙauye ta nuna mata halin nasu, wataƙila kishi ne yasa ta rabke ta. Suka shege da dariya har da wata tafawa. Ni'ima ta ce ke ni fa so nake mu koma gun malamin nan a satin nan don in gaya masa abu ya fara ci. Baki ga ba wallahi ɗaya ya kiɗime a kaina yau har yawo muka fita. Zanura ta ce ni ma in mun je zai man aiki akan yaya Abdulhakim, domin ba zan iya bari ya auri kanwata ina ji ina gani ba. Ni'ima ta ce kamar yaya, me kike nufi, Mubinan yake so? Zanura ta ce wallahi Zidadi ne ke son su haɗa su, wai dan sun ga tasu ta zo ɗaya, kuma wai bai da budurwa shine za su haɗa su domin zumunci ya kullu. Ni kuma aka sa ni a gaba wai in fito da miji nan da shekara ɗaya, ko kuma ya tsaida min mijin ni ma a cikin dangi. Ni kuma wallahi na ci alwashin in ban auri yayi Abdulhakim ba, babu wacce zan bari ta aure shi, ko da kanwar ta wace sai na yi abin da zai illata mace. Ni'ima ta kwalo ido ta ce ke yanzu in ya ce Mubina yake so sai ki yi mata wani abin na mugunta? Zanura ta ce kina wasa da ni ƙawata, kin san kuwa irin san da nake mishi? To wallahi babu ruwana da cikin mu guda da Mubina akan yaya dai wallahi zan iya halaka ta in har zan mallake shi. Ni'ima ta gida kanta ta ce ko da yake ban ga laifin ki ba ƙawata, dan na san zafin so, sai yanzu hankali na ya kwanta tunda na samu rangwame akan so. Nan suka shiga sakawa da dinkewa da yanda za su bullo lamarin, suka kuma tsaida ranar da za su je gun bokan nasu. A wani private hospital aka kwantar da Lowest, inda aka ringa bata kulawar gaggawa. Sai cikin dare ta farka saboda allurar bacci aka yi mata, dan kanta ne ya ringa wani mugun ciwo da aka yi tiritin ɗin goshin nata shine ma ta samu sauƙi. Ko da ta farka ta ganta a kwance akan gadon, Abdallah ne yana zaune akan wata kujera da ke kusa da gadon, ya haɗa kansa da jikin gadon yana bacci sama-sama. Da ƙyar ta gogarta ta tashi zaune tana kuka. A firgice ya tashi ya ga ashe ita ce ke kukan, dan ya zaci ko a mafarki ne ma. Ya kama hannuwanta yana rarrashinta, ta yi saurin fusgewa ranta a ɓace tana faɗin da na taɓa ni mayaudari, ka ci amana ta, ashe dama ka yi aure har bi baka gaya min ba, wallahi ba zan yafe maka ba dan ka cuce ni kuma ba zan. Ya toshe mata baki yana faɗin ki bari ki warke sai mu yi maganar, kin ga kada ciwon kan naki ya dawo ko? Ta hau masa bore har da fusge-fusge tana faɗin ka tashi ka fita, bana son ganin ka, wallahi ni dai ka fice min ko in fita yanzun nan. Da sauri ya zura takalmansa ya fice daga ɗakin dan ba zai so ta fita a daren nan ba, 11:30 dare. Kuka kawai take tana nadamar zuwanta Najeriya, tana kuma da na sanin yin soyayya da Bahaushe. Tana da kishi sosai, shi yasa take jin a ranta sai ta je ta ɗauki fansa na abin da ya mata in har ta ji sauƙi. Yanda yasa ta ji ciwon nan, ita ma sai ta sa masa ciwo a ransa, domin sai ta koma har gidan nasu ta illata matan nashi, ta ƙona su, ta ƙona gidan, ta ƙona kanta kawai a huta. Can ta tuno da abokinsa Anwar, ta ayyana cewar sai ta fara jonewa da shi domin ya ɗanɗani zafin da ake ji in an ci amanar mutum, saboda ita ba cin amanar ta kaɗai yayi ba, har da zambarta da ha'intarta, kuma sai ta rama ramuwa kuma ta gayya. A mota Abdallah ya kwana a farfajiyar asibitin, ya zuge gilas ya kunna esin motar ya kwantar da kujera, amma kafin ya rintsa ya fi awa 2, domin ya saka kanshi a ukubar soyayya. Bai san yaya zai yi ba, gasan da yake wa Lowest tsakani da Allah, gashi yanzu yana jin ni'ima ma a ransa, sannan ga yanda yake jin muguwar sha'awar DJ, yana yawan tuno surorinta. To wai shin ina mafita? 12 saura na dare, Abdallah na cikin motarsa a farfajiyar asibitin, bacci ya fara ɗaukarsa, sai jin ana ƙwanƙwasa gilashin motar yayi. A firgice ya farka, domin wani mafarki ne na ban mamaki yake, wai gashi nan a gaban DJ a tsugunne yana magiya akan ta bashi wani abu, amma ta ki, tana ja masa rai. Murmushi ya gagaro da ya ga ashe abokinsa ne Anwar. Ya buɗe gilas ɗin tare da fitowa ya miƙa masa hannu suka gaisa. Abdallah ya ce da shi, abokina daga ina haka a daren nan? Anwar ya so sakiya yana faɗin, daga kulab mana, kai dai kawai na san kana asibitin ne, tunda ka gaya min ɗazu na san ba za ka tafi ka barta ita ɗaya ba, ya jikin nata? Abdallah ya ce da shi, da sauƙi, ta ma farka ɗazu, amma yanzu ban san ko ta koma ba. Wallahi Anwar, kaina ya ɗaure akan wannan lamarin, ban sanya aka yi Lowest har ta gano gidana ba, gashi ta je ta jawo kanta tsautsayi.
Anwar ya ce, "Kana wasa da lamarin mata kenan abokina, wataƙila ta taɓa binka a mota ne ta ga inda kake kwana kullum, kuma kaga tana son ka, ba abin da ba za ta iya ba." Abdallah ya ce ji yatsa ya ce, "Ni yanzu ma ban sanya zan yi in shawo kan wannan lamarin ba, domin ta yi fushi da ni, su ma kuma can na san sun shiga zargi a kaina, tunda sun ganta ga su munafukai tsab za su iya gaya wa daɗi komai. Fata na dai yanzu in shawo kan Lois, bana jin tasu." Anwar ya murmusa ya ce, "Kada ka ji komai, zan taya ka da komai ta ɓangaren Lois, kai dai ka bani wuƙa da nama, yanzu ka tafi gida gun iyalanka saboda kada ko sun gaya wa daɗin, kuma yau in aka ji ka kwana a waje za su iya gaskata komi a kanka a gidanku, don haka ka tafi kawai, ni zan kwana a gunta, in ya so sai in shawo maka kanta." Abdullahi ya gamsu da zancensa dan daɗin hakan ma ya ji, ya bashi hannu suka sake musabiha ta sallama da jin daɗin juna. Abdullahi ya shige motarsa ya ce, "Na tafi, ka kula min da ita, zan dawo da safe." Anwar ya ce, "Kada ka ji komai abokina, zan kular maka da ita sosai wanda sai ka gode mini, ka sa a ranka komai zan yi ayi wa kai ne." Abdallah bai fahimci nufin Anwar ba, dan maganar ya juya ta baibai, wanda ko ni da nake rubuta muku na fahimta dan sai da na dara. Da Anwar ya shiga ɗakin a kwance ya hangi West akan gadon, goshinta ya sha bandage. Tana ganin sa ta hau kuka tana faɗin, "Anwar abokinka ya ci amana ta, ya yaudare ni, wallahi ba zan yarda ba. Kaga abin da matarsa ta yi min, please ka taya ni ɗaukar fansa kaji." Anwar makiri sai ya hau lallaɓa ta yana faɗin, "Kwantar da hankalinki kin ji fine baby, zan share miki hawayenki cikin sauƙi, domin ni ma sai na taya ki ɗaukar fansar, don ina son ki har cikin raina, wanda duk ya taɓa ki kuma kamar ni ya taɓa. Ni dai fata na kawai ki yarda ki amince da ni mu ji daɗin rayuwar mu kawai." Jikin West a sanyaye ta ce, "Na amince da kai, amma kada ka cuce ni, please ka riƙe na amana da kyau, ina tsoron Hausawa, don Allah mu ba mara ɗakunya." Ya hau gyaɗa kansa da sauri yana riƙe da hannunta yana mata tafiyar tsutsa, tana limshe idanu har ya kai ga yi mata kiss. Ta buɗe idanta ta kalle shi ta ce da shi, "Nan fa asibiti ne, ka bari gobe in nemi sallama mu je gidanka mana." Ya ce mata, "Kada ki damu, dare ne babu mai shigowa, abokina ma ya tafi gidansa, likitoci sun yi bacci sai da safe za su shigo, don haka ki bar ni in ji ɗuminki kawai, sassafe sai in sauka a gadon." Ya hau mata tausa yana manna jikinsa a jikinta, aitini ya kashe mata jiki, ta hau limshe idanu jin wani magana disa a kwanyarta. Ko da ya koma gidan cikin daren ya fakin kai tsaye sashin Ni'ima ya shige, kuma ya gama mata kwana biyunta tun jiya, amma da yake sun yi fada da Dijan, kuma yau Ni'iman yake ji a ransa, ita ma Ni'ima ta shiryi tarbarsa a yau. Washe gari suka fito cikin kwalliyarsu gwanin sha'awa. Abdallah ya sha shadda milik gezuna, ta sha aiki, yana da ɗaurin aure na wani abokinsa, tare da Abdulhakim za su je. Ita kuma Ni'imar ta ce tana son ya kai ta gidan Momin domin za su je ƙunshi da kitso gobe, suna da bikin wata ƙawarsu. Ita da Zannura za su je, amma fa gurin bokansu za su je, ɓoye mishi ta yi. Yana shirin ta da mota kenan ya ji ana kwaɗa masa kira. Dije ce ta taho da sauranta ta iso gurinsa ta tsaya a kansa ta ce, "Malam, zan je gidan Anti Maryam ne, ya za a yi?" Ya kalle ta sama da ƙasa, fuskarsa ba fara'a, ya ce da ita, "In kin san gidan sai ki taka sai ya darki fakat." Ya rufe gilas ɗin motar bayan ya shiga. Ita kuma Nima ta ce mata, "Malama dalla ba mu guri za mu tafi unguwa, kada ki ɓata mana time." Dije ta kufulla ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke ciciri cuci cikon benci mara zuciya gun ɗa namiji, rufe min baki dan ba da ke nake ba, da mijina nake." Ni'ima ta shewa ta ce, "Sanni mai miji, bora 'yar ƙauye, uwar marasa hankali wacce garin Katobara za ta yi kisan kai saboda baƙin kishi, wallahi dai an ji kunya." Dije ta ciji yatsa za ta maida mata martani kenan, ta ga Ni'ima ta shige motar ta kullo gilas ɗin ƙofar, sun ja motar sun yi gaba. Tana kallo mai gadi yawan galaget suka fice abinsu suka barta da cizar yatsa. Shi ko Abdallah kalamin Dije ne ya tsaya masa na jin ta ce da Ni'ima wai ta yi mata shiru, ba da ita take ba, da mijinta take. To ashe dama ta ɗauke shi mijin? Ita ma ashe kenan ta saka shi a wani ɓangare na mazauni mai matsayi, lallai to shi ma zai saka ta a wannan matsayin. Tana komawa part ɗinta ta kira Mubina ta ce maza ta zo yanzu ta raka ta gidan Anti Maryam domin yau tana son ta ga 'yan biyu. Mubina ta ce, "Kin tambayi yaya ya barki kuwa?" "Ya bari mana, don Allah ki taho yanzu, su ma sun fita unguwa shi da Ni'ima." Mubina ta ce mata, "Gani nan matar yaya." Kafin Mubina ta zo har ta shirya cikin wata atamfa kwadebuwa mai kumfa da zane mai kyau. Da Mubina ta zo ta tsara mata kwalliya mai kyau ta 'yan birni wanda ya fito da tsantsar kyanta na Khadijan ba Dijan ƙauye ba.
don foundation ta kwanta luwai a fatarta. Mintin su 15 da fita daga gidan kenan sun tafi a ɗan sahu. Anwar ya ajiye Lowest a ƙofar gidan yana jaddada mata sharaɗin ta fito da wuri, in ta daɗe zai tafi kada a gan shi da itan. Aiko dai ashe ban kwana suka yi ba da rabon ta fito su tafi taron ba. A lokacin da ta shiga gidan ta tura gate, ta shiga ta yi magana ta ji shiru, mai gadi ya zagaya ban ɗaki. Ta yi saurin shigewa saboda ta san in har ya ganta zai iya gano ƙudurinta, domin jarkar fetur ce a hannunta da laita. Kai tsaye fat ɗin Dije ta nufa, babu tsoro a lamarinta a yau, don ɗaukar fansa ta zoyi, ta ci alwashin sai ta ƙona Dije a yau, sannan ta koma ɓangaren Ni'ima ita ma ta ƙona shi in yana nan ta haɗa da shi, sai ita ma ta ƙona kanta. Ta tura ƙofar a hankali, cikin sa'a ta ji a buɗe take, ta zura kai ta shiga, sai da ta je tsakiyar ɗakin ta hau faɗin, "Matar Abdallah, kina ina?" Da ta ji shiru na mintuna ai sai ta nufi ƙofar da ta hango a buɗe kicin ne. Tana shiga ta hau tattala fetur a ko'ina, sannan ta dawo ta yayyarfa a falon, ta ɗauko laita da sauri ta kunna, ai kwa dai ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Tuni wuta ta kamo hannunta da ya jike da fetur, ba sai ga wuta ta cinye kayan jikinta ba, ta ringa ihu tana birgima a kafet wanda shi ma wutar yake ci. Duk iya ihunta mai gadi bai jiyo ta ba, har wuta ta cinye ta ta fara cin silin da rufin ɗakin. Mai gadi bai auna ba, yana zaune akan benci ya fito daga toilet, yana ɗaga kansa ya hango hayaƙi ya turnike saman ɗakunan Dije. Ai a guje ya miƙe yayi gurin yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mai gadi a rikice ya ɗauko wayar sai buga ma Abdallah, wanda a lokacin yana hanyarsa ta zuwa ɗaurin aure. Tunda ya ajiye Ni'ima a hanya, ta ce masa za su je unguwa da Zannura. Mai gadi na gama gaya masa abin da ke faruwa a gidansa, tuni ya juyo da akalar motarsa zuwa gidan nasa. Kafin dawowarsa gidan tuni mai gadi ya haɗa kan 'yan unguwa yana ihu an zo an fara kashewa. Shi kuma Anwar da yake nesa ya fahimci me ke faruwa. Tuni ya ari takalminsa a guje ya bar layin da motar tasa domin gudun kada Abdallah ya zo ya ganshe tuhume shi. Da Abdallah ya dawo hankalinsa ya yi mugun tashi domin da ya ga fat ɗin Dije yana ci da wuta, ya yi tsammanin ko tana ciki ne. Sai kuma Abdulhakim ya bugo mishi waya yake tambayarsa wai me ke faruwa ne a gidansa, sai yake labarta masa. Tuni ya kira Anti Maryam a waya ya sanar masa. Anti Maryam ta ce masa ai Dije tana nan a tare da ita. To a sannan ne da Abdulhakim ɗin ya garzayo gidan shi ma ya ga abin da ya faru, sai yake gaya wa Abdallah cewar ai Dije tana gidan Anti Maryam. To a nan ne kuma hankalinsa ya kwanta, sai dai kuma da mai gadi ya gaya masa cewar ya jiyo ihun wata mace a ciki, tuni hankalinsa ya ƙara dugunzuma. To shin wace ce wannan? To sai ya kawo tunanin kuma ko dai Lois ce ta dawo, tunda ya santa da baƙin kishi. Ana cikin haka kuma Anwar ya bugo masa waya yake gaya masa cewar ai Lois ba ta taho gidansa. To sai ya kawo ita ɗin ce. Tuna aka hau bincike kuma cikin ikon Allah aka gano itan ce, hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Abdulhakim ya yi wa Anti Maryam waya kan cewar kada ta bari Dije ta dawo gidan har sai gobarar ta lafa. A daidai lokacin da gobarar ta lafa ne, su kuma can Ni'ima da Zannura suna hanyarsu ta dawowa daga ƙauyen Kaburma, inda suka karɓo asiri gurin boka. A hanyarsu ta dawowa kuma hatsari ya afku da su. Motar da suke cikinta tana ta faman gudu, taya ɗaya ta cire ta gaba, inda ta gangara gefen titi. Cikin ƙudura ta Ubangiji kuma kaf cikin 'yan motar babu wanda ya mutu, sai Zannura. Sannan kuma Ni'ima ƙafafuwanta guda biyu sun samu matsala, ƙugunta ya goce. Mutanen da ke hanyar ne suka kawo musu agajin gaggawa, aka ɗebe su aka kai su asibiti. A cikin wayar Zannura suka samu lambar gidansu domin a gaya musu abin da yake faruwa. Lambar daɗi aka fara samu. To a nan zan tsaya ta cikin shirin harshe na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo Wato comment ta cikin wannan shafin.